You are welcome to another episode of the program titled Out Front. The program is a program that focuses on education, business, social development, traditional culture, and other social development that focuses on human life development. In today's edition, we have an approve of the management of Three Brothers Rice Mills Limited, all away from Hadejia in Jigawa State. The management is ready to respond on the questions that we are going to discuss in the program that focuses the achievements so far recorded in the company Three Brothers Rice Mills Limited here in Hadejia. The Three Brothers Rice Mills Limited is a premium grade Nigerian growing and processed stone-free and long grain parboiled rice brand. It is known for its high quality and firm texture. The company has a widely market worldwide. It is located at Hadejia Local Government Area. The company is highly regarded for its long grain growth, good swelling and non-gummy texture, often marketed as a premium notorious locally growing option. The company Three Brothers is producing 90% product from the local government in Hadejia Emirate. It is created or established with a good aim and attention to focus on youth development. Here is a part of the interview that we have done with the manager and the storekeeper of Three Brothers in Hadejia, except Alhaji Abdullatif Olushola Zubair is the manager of Three Brothers Rice Mills Limited, who received Al Sababa TV in his office. He added that the company is not after the profit, but it's after the achievement and development of the society. That is why the company is established in Hadejia Local Government. And the benefit of the company is existing into the society, not only in Hadejia, but northern Nigeria and Nigeria at large.
Eh, ana samun aiki, saboda yanzu ma a wannan shekara an dan kara, an samu capacity a ciki, dole sai an kara mutane. So an samu capacity, an kara capacity, dole sai an, a wannan shekara wanda ya wuce an karba, an ba mutum ya kai, zai kai 100.
Ƙari.
Eh, kari abu ne ana eh. So kullum kullum an samu cigaba a cikin gari ma za su samu cigaba. Eh. To mun gode experience, an dan samu experience mu muke da shi yanzu, kuma ana shigo da sabon technology. In an ji cewa ga technology, sabon technology ya zo, mu ma za mu je mu nemo a kawo shi. So shine ya sa ana dan samu cigaba, muna samu dama mu yi competition da sauran kamfaninnika.
Idan zan fahimce ka dai, kamfanin ku yana kawo hanyoyi na zamani wanda duniya take amfani da shi, ba irin na da ba.
Insha Allah. Gaskiya ne. In dai an ce wannan sabon mashin ya zo na cigaba ne, ko ina ne a duniya za mu kawo shi. Haka muke yi.
So, manager, on behalf of the management of this company, what are the message do you have to His Royal Highness, the Emir of Hadejia, and the Excellency Executive Governor of Jigawa State in terms of security?
Mun gode Allah.
Alhamdulillah. All praise due to Allah subhanahu wa ta'ala for affording us a privilege and health to witness this time.
Da sarki da gwamna suna yi abu ne ya especially akan jami'an tsaro.
And also, Another praise goes to Allah subhanahu wa ta'ala for giving an encouragement to His Royal Highness and the Executive Governor of Jigawa State for providing a security in Jigawa State.
A Jigawa mun gode Allah, ba a taɓa samun cewa an ce an yi kaza, an yi kaza. Mun gode Allah kuma Allah akwai tsoro, suna yi abun da ya kamata. So muna yi addu'a Allah ya kara musu lafiya, Allah ya kara gari Hadejia da Jigawa a samu zaman lafiya kuma da ci gaba.
Really, we are proud with the security in Jigawa State because everything is not going without security. So we thank the governor of Jigawa State for providing security and His Royal Highness the Emir of Hadejia.
Shine addu'ar mu
So thank you very much. So, manager, what are the word of encouragement do you have to the staff of this company?
Shawara wanda zan ba workers bai wuce
So my advice to the staff should be law abide, maintain the order, keep coming on time.
in an ba da amana, kowa ya riƙe amanansa. Kuma wannan aiki wani an baka dama ne ka samu.
So this is my advice to
In an ce a nemo
Wannan kamfani ba wai iya Haɗeja ne kaɗai ake amfana da shi ba.
According to the storekeeper of Three Brothers Rice Mills Limited, Alhaji Ibrahim Ismail Hadejia, says the company is not only in Hadejia, but it's in Nigeria because the beneficiaries is not only from Hadejia, Jigawa, or northern Nigeria.
Dan zan iya ce ma gaba ɗaya ma Najeriya ne. Tunda duk wani sassa daga kan kudu maso yamma, kudu maso arewa, kudu maso gabar, babu inda wannan shinkafa tamu ba ta zuwa. Kuma alhamdulillahi muna samun
We believe that the company is extending its product to the Nigeria at large.
ƙwarai da gaske daga manyan kwastomomi, ƙananan kwastomomi. Saboda shinkafar tamu ma gaba ɗaya yanzu ta ma fi yawa a kudu tun ma da aka fara aikin shinkafa a nan.
So it is our own respect to know the company is benefiting Nigerians.
Shinkafar mu sirri na farko muna aiki mai kyau, muna da quality mai kyau.
So this is what I'm going to say.
Na farko kuma akwai sauƙi, dan shi ma yana kawowa wannan. Ehe, shi ne kawai dalili. Kuma muna wannan ɗin kwastomominmu a koda yaushe, muna maraba da su.
What are the message do you have to the entire public and in particular the staff of this company? Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Ma'aikatanmu alhamdulillah, dan babu wani matsala mu da ma'aikatan a koda yaushe.
We have a cordial relation with our staffs. We have no problem. We are proud of them.
Kullum muna tare da su, mu tashi, mu yi wasa, mu yi dariya a koda yaushe.
And then our message to the manager, to the MD of this company, really we appreciate on his contribution to our lives.
Kullum aiki yana tafiya bamu da matsala da su.
We're proud with him. We pray that may God give him opportunity to open another branches in another countries, not only in Hadejia. So really we are proud of him.
Muna ƙara farin ciki.
We pray to him.
Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara samun
Alhamdulillah, Alhamdulillah. With this, we come to the end of the program. On behalf of the management of Three Brothers Rice Mills Limited, Hadejia, especially the manager, Abdul Latif Olushola Zubair, and the storekeeper, Malam Ibrahim Ismail, thank you for your time. We wish you that we will come back to another program in this station. I'm Abubakar saying bye for now.